Ba ta da ita kawai sai a dinga barin irin wa'annan maridan suna shigowa gidan nan.
Me kake cewa kana son yarinya? Baka da hankali ma.
Kyale shi da Allah, anti, bai san abin da yake ba ai.
Kai da bakin ka ce mun fa baka santa, amma
Ma ya manta.
Wallahi daga yau sai yau.
kuma sai ka hana wani ya zo gurin ta.
Daga yau sai yau.
Dan me?
Ana kamar ta ku.
Alhaji Muktar,
Likita lafiya lafiya.
wallahi mun iya bakin ƙoƙarin mu mun ceci matarka, amma ina sai dai haƙuri.
Inna lillahi.
Da yayi halinsa, ai haƙuri. Na ba ta haƙuri.
To, Alhaji, mu kuma tun dai da har an yi sadakar bakwai, to za kuma mu koma gida. Kuma sai mu tafi da Fauziya.
Abu biyu ne yake tafe da ni.
To.
Wato na farko, godiya nake akan magana taki da ka aika mana.
Kai ba komai wallahi. Wallahi
Damunan nan yadda ta kawo kai, takin nan kuma an ce yana wuya.
ba komai.
Gashi kuma mu aka wadata mu da shi, alhamdulillah mun gode.
Ba komai wallahi.
Kuma sannan ga wannan riga da aka aika mana yanzu, wannan ko mai garinmu dai ai ya wacce zai sa kenan, Allah ya saka.
Mama am.
Na biyu kuma game da maganar Fauziya, kanwar marigayya.
To. Allahu akbar. Allah ya kanta.
Allah ji kanta.
Amin.
Saninka ne dai an baiwa ƙaninka kuma Allah bai ba, bai amsa ba. Saboda haka mu a iya rukunin danginmu gaba ɗaya muka yi shawara, muka ga ya kamata wannan yarinya ta canji gurbin ɗakin yayarta, ta rungume 'ya'yan yayarta, 'ya'yanta ne. To amma ba mu zaunar da wannan shawara ta zauna da gindinta ba, muka ce sai mun zo mun same ka mun ji. Ni ne wakilinsu, ni ne ubanta, kuma na wakilce su in zo in ji ta bakinka akan ko ka yarda kamar yadda mu muka yarda Fauziya yanzu ta zama matarka.
To. Baba ni dai ba ni da ja akan maganar ku.
No.
Domin hakikanin gaskiya fi sabilillahi ku iyayena ne. Kuma in an yi haka ina ganin cewar zan fi samun kwanciyar hankali. Domin ban san wacce zan samu in aura ta riƙe min 'ya'yana ba. Kuma Fauziya ta zo na a gidan nan, na san halayenta.
No.
Kuma ni ban san irin godiyar da zan yi ba, sai fatan Ubangiji Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma maganar da nake so dama tuntuni zan faɗe ta shine akan maganar rabon gado. Duk abin da aka san gado ne na ita wacce ta rasu, hakikanin gaskiya fi sabilillahi ni rabona na yafe a raba 'yan uwa.
No. Allahu akbar. Allah maka albarka. Allah maka albarka. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Sannan ita kuma Fauziya ina ganin cewa duk abin da ya shafi kayan gado wannan kata da hankali.
Haka.
In Allah yarda.
Daɗi kan daɗi kai madalla, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗe Alhaji.
Amma
Allah ya ƙara buɗe. Allah bar zumunci da mun zama ƴan uwa kuma. An riga an haɗe. Allah ya saka da alheri. Madalla. To wannan al'amari da ka faɗa ya zai shiga kunnen ƴan uwana cewa ka amince abin da ya kana kenan, kuma na yi murna tafiya ta yi kyau.
to masha Allah.
Saboda haka yanzu zan koma.
To amma
Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. To to to. Madalla. A'a, Alhaji kai.
wa alaikum assalam.
Ha?
Kafa.
Faruku? Ikon Allah.
Na gajiya.
Kana gida ashe?
Ya hanya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
An iso lafiya?
Ya aiki?
Sannu da zuwa. Lafiya lau.
Faruku manya. Ikon Allah.
Ya mutan gida?
Lafiya lau, sun ce a gaishe ku, sun ce a gaishe ku.
Duk suna nan lafiya lau. Sannu da zuwa.
Madalla, sannu, sannu sannu. Rannan ma na aiko yarinyar nan ta ce bata same ka ba.
Eh, ƙwarai bana nan.
Eh, ashe aikin naku da kukan daɗe.
Eh, haka ne wallahi. Ka san jama'a har layi suke mana.
Eh. Ah, aiki yanzu ya aiki ya ƙaru.
Wallahi. Ai aikin asibitin ba sauƙi wallahi.
Asibiti kuke?
Ƙwarai.
Allah sarki.
Da ka fita Sai ka ji ana neman ka.
Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji an dawo? San da zuwa.
Allah ga wannan ai kuɗin mota.
A ikon Allah. Kai Alhaji ba gajiya. Haka ake wahala Alhaji.
Faruk, ka shigo?
Eh, na shigo.
Ikon Allah. To na gode Alhaji, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To zan fa koma. To fa koma.
To baffa.
Na gode. Zan koma.
Baffa, sai an
Zan koma.
A gaida mutane na.
Madalla.
To, lafiya.
Sai an jima. Madalla. Na gode.
A gaida su. A ya. Akwai magana da ke son yi da. A wace magana ji kuna yi da babba yanzu?
Wace magana fa?
Na ji kamar kuna magana akan Fauziya.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ya kana ganin aka yi haka an yi adalci? Bayan ni nake son ta.
Ƙwarai an yi adalci. Kai,
Na'am.
ka tuna, kai fa ka ce an baka yarinyar kai ruwa kai tsaki, ka ce ba ka son ta. Wayannan yaran wace ce za ta riƙe musu? Kai ba mazaunin gidan nan ba ne, aiki kake zuwa.
Na san da haka.
Ashe ina ganin ni da kai ba ɗaya ba ne?
Ba haka ba ne yaya.
To,
Na san ni na tuburi na ce ba na son yarinyar nan. Amma ku daga baya ai na koma na yi da na sani ko kuma har roƙonta ne. Ya kamata gaskiya a duba wannan magana.
To yanzu me kake so a yi? Ubanta na ansa masa cewa na karɓa. So kake in koma in ce a'a.
To a gaskiya ni dai santa nake.
Me?
Santa nake. Saboda haka sai a san yadda za a yi.
Me ji wannan kalma? Kai, ji wannan. Ashe ba ka da kunya? Eh?
Fauziya, ke Fauziya,
Na'am, na'am goggo.
ki zo mana.
Gani goggo.
To, dama kiran ki ne in gaya miki. Kin dai ga yadda zaman Aisha yayarki Allah ya ji ƙarai a gidan Alhaji Muntari yadda suka zauna. Zaman lafiya da biyayya da komai da take masa. Shi ya kawo ma ya sa yake ta kyautata mana duk abin nan da yake mana saboda abin da take yi masa ne.
Haka.
Kin ga kamar yadda muka kira ki muka tambaye ki. Kina son Alhaji Muntari kika amsa cewa eh kina son shi. Shi ma muka aika muka gaya masa. Ya amsa cewa yana son ki. To don haka duk abin da zaki kada ki kuskura ki masa abin da zai ɓata masa rai. Ki ba mu kunya. Kin ji ko?
Na ji goggo, insha Allah haka ba zai faru ba. In kika ga mace tana ɓata ran mijinta rai, ai sai dai in ba ta son shi. In tana son shi ai sai dai duk abin da hankalin shi zai kwanta ta nemi ta mishi.
Yawwa, haka nake so in ji, kuma ba abin da zan ce da ke sai dai in ce Allah ya miki albarka.
Amin goggo.
Allah ba da kuma sa'a, Allah kuma ya ba da zaman lafiya tsakanin ki da shi.
Amin goggo.
Ni akan maganar nan Faruk.
Har yanzu bai ban maganan nan ba? Duk faɗan da nake masa?
To wallahi zan saban masa in har bai fita ga harkata ba.
A'a, ai ba za ka ce haka ba. Tunda ƙananka ne, kuma kai ne babba, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Ka rabu ka ƙyale shi, zai zo ya same ni. Ni zan masa magana. Akan me in hankali ya ɓata ai zuciya ba ta rai ya ɓata akan ce menene in ji Hausawa, ka yi haƙuri. Kar ka yi masa magana. Ni zai zo ya same ni.
Shikenan.
Amma ka yi ƙoƙari gobe in Allah ya kai mu, ka je ƙauyen wajen magana ɗaurin aure.
To. To. Insha Allah zan ƙoƙarin shi.
Ka yi haƙuri. Ka ƙyale shi, ni zan masa magana.
Wallahi ga
To madalla, an gode, Allah ya shi muku albarka.
tashi lafiya.
Ka gaida gida, Allah kiyaye.
Gida ya ce.
Ka yi ƙoƙari ka je da wuri.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Yanzu kai kake tafe?
Wallahi kuwa.
Ikon Allah. Wato Allah da ikonsa.
Na'am.
Daman jiya gobe goben nan zan zo.
Allahu akbar.
Akan maganar ɗaurin aure na yarinya Fauziya.
To.
Sai kuma gashi Allah ya kawo ka. Abin da yasa nake so in je wurinka akan maganar ɗaurin auren nan. Shi wannan al'amari ba abu ne wanda za a tsaya ana jinkiri ba. Yarinya dai kanwar Aisha ce, Allah ya ji kanta.
Aha.
Za ta koma ɗakinta, kamar ɗakinta za a ce, tunda ɗakin yarta ne. Za ta je ta riƙe ka ta riƙe ‘ya'yanta. Allah ya ji kanta.
Aha.
Saboda haka yanzu abin da nake nufi, ku je ku yi ƙoƙari a hanzarta kafin rana ita yau. A san abin da ake ciki a zo a ɗaura a ranar. Ba magana jira.
Baba daman ke tuntuni.
Na'am.
Abin da ya kawo ɗan jinkirin daman shirye-shiryen gida da na sa a yi. To alhamdulillah an kammala.
Ɗan gyare-gyare ake?
Eh wallahi.
To, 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 madalla.
An kammala kuma alhamdulillah. Abin da za a yi in na koma sai in turo.
To, to,
Sai a san duk abin da za a yi.
ai ya kamata, ya kamata a hanzarta.
Wallahi. Na gode, Allah saka da alheri.
Wannan abu ba jira.
Ita kuma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin, amin Alhaji Mutare, amin, amin, amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
Ai kai nan, ai gida ne a wurinka, Alhaji Mutare, ai gida ne a wurinka.
Eh.
Ka zama mu mun zama kai. Saboda haka kawai muka yanke shawara mu baka kanwata.
Baba don Allah ga waɗannan don Allah ruwa.
A Alhaji, haka ake wahala kuma dai ba a gajiya.
Ba komai.
Alhaji, ikon Allah.
Allah saka da alheri. Zan koma.
To, Allah ya saka da alheri.
Yanzu kai Faruk, me isa ba ka jin magana ne? Sai in ta gaya maka magana, ai ta gaya maka magana ba za ka ji abin da ake faɗa maka ba.
Haba Hajiya babu
Dan me ba za ka rabu da Fauziyan nan ba?
To ai shi ya kamata a yi wa faɗa ya rabu da ita. Ya fa san ni da ita muke soyayya. Ya za a kuma yanzu ya zo ya ce wai yana son ta?
A kan me? Yanzu kai in kana da kunya, ka ce kana son ta. Da ba kai aka ba ita ba ka ce ba ka so? Yanzu za ka dawo ka ce kana son ta?
To ai wannan ya riga ya wuce. Kuma tunda na komo na ce ina son ta ai shi kenan.
To ba gaskiya ba ne, ba ka da gaskiya. Wannan yarinya kuma rabuwa za ka yi da ita.
Ni dai kawai sai dai rashin mutunci ake nema a yi.
Waye mai ma rashin mutunci, ni ko shi yayan naka? Ashe ba ka da kunya? Dan ba ni na haife ka ba? Shi yasa kake gaya mun magana?
Ni dai kawai dai so ake yi mun ƙarfa ƙarfa akan wannan al'amari.
Fauziya, kafin in zurfi a maganganuna, ina so in ɗan fahimtar da ke abu guda ɗaya. Da farko dai ni yaya ne a gare ki. To amma kuma yanzu ga shi Allah ya wani juyi. Zan zama miji a gare ki. A wajena na yi alƙawari zan riƙe ki hannu biyu biyu tamkar kamar yadda na riƙe yayarki da zuciya ɗaya. Allah ya ji kanta ya gafarta mata.
Amin.
Dan haka duk Allah ina son ko da na ɓata miki rai, yadda take min gaya min take cewa na ɓata mata. Ina fatan ke ma za ki wannan koyi. Ya na ganki kama da ɗaure haka, ɗan saki jikin mu haba.
Ba komai. In Allah yadda na ɗau alkawari inda yata Aisha take kwantar maka hankali, ni ma zan kamanta. Insha Allahu.
To, na gode. Fauziya, ki ɗan saki jikin ki. To ni bari in gyara miki tunda kin kasa abu. Allah kuwa.
Ba komai.
To, yanzu da me da muke buƙata, me matsala ma?
Ba komai, duk abin da ka siyo ai duk ɗaya ne.
Ki so ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Idan ki kwantar da hankalinki, idan na je na dawo sai in ɗauke ki mu tafi umara. Sai mu ƙwarai kuwa, sai mu yi wata ɗaya cir muna huta a can.
Umara.
Yanzu sai mu Ubangiji godiya.
Hakika. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Irin tsohuwa ce take shigo mana gida haka ba sallama.
Ba ki ji sallamar da na yi ba ne?
To ko ke ko irin buga ƙararrawar nan ma baki iya ba.
Wace irin
Barantana ki dan buga wannan ɗin. Kawai sai ki shigo mana gida haka.
Wace irin ƙararrawa?
Baki san ta ba ma.
Sun da zuwa. Na gajiya. Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Wace ƙararrawa zan kaɗa?
To dai yanzu shi kenan mu gaisa. Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya.
Na su goggo.
Lafiya? Lafiya lau.
Na su baffa.
Lafiya lau.
To madalla.
Ai, Fauziya kin ki faɗi wannan magana ba za ta ƙwace.
Ai ni leƙowa ne dama ga ana zaune lafiya, na kuma ga ana zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Allah ƙara.
Lafiya lau muke amma amma amma.
To ina gaya ma Abubakar.
Ina jin ka Faruk.
Ai wato malamin nan ina zuwa gurin sa da mai bayanin komai sai ce kan ji komai. Insha Allah ya san yadda za a yi a bullowa al'amarin.
Wajen Allah Faruk, kai wani irin mutum ne. Taurin kanka yi yawa wallahi. Har yaushe za a gaya ma gaskiya ne ka ɗauka?
Abubakar.
Faruk.
Abin da nake so ka gane fa shine tunda aka yi min wannan rashin mutunci aka ɗau wannan yarinya aka ba wa wana, ko in ce yi min karfa karfa ya ƙwace wannan yarinya, to wallahi ni ma ba zan bari su zauna da lafiya da shi.
Kana so ka yi hukunci da ka yi jayayya da hukuncin Ubangiji. Kaga ƙauna ta sa nake gaya ma wannan gaskiya. Abubakar, kwan maka yi mantanin ta rayuwa mutuncin ka ba.
Abubakar. Abin da nake so ka gane shine wato kai dai a kullum kana so ka dinga ci min mutunci in muna magana.
Ai ba zancen cin mutunci, gaskiya ce kawai nake gaya ma. Kuma dan na isa na kuma kai matsayin da zan gaya ma gaskiya.
To ni dai na yanke hukuncin abin da nake so yi.
To shikenan, kana so wato ka zama wani irin abokina kenan Mansur ko?
Wai kai bari in tambaye ka. Me ya dame ka da wannan al'amari? Me yasa kake nema ka damu kanka?
Eh lalle na yadda kai baka da hankali. Ya kamata a kai ka a duba cikin a duba kwakwalwarka. Haba Faruk, ana yaban ka alwala za ka sallah? Ai kai musulmi ne kuma ni ma musulmi ne. Kuma an gaya mana cewa idan kana son imanin ɗayan ku ya cika to ka so ɗan uwanka abin da ke so kanka. Saboda ka ga ashe kenan dole in so maka abin da ni kaina zan so kaina. Domin yau in ka lalace mu za a ringa gani. Duk inda aka kana yau kana tsince tsince mu za a ringa zaga.
A shi ke baki da mutunci? Eh? A shi ke baki da mutunci? To yake Aisha ba haka take min ba. Don haka yi maza ki tattara naki naki ki tafi gidan suna ne miki. Mutum ya banza.
San da zuwa.
Hajiya. Sanda fitowa. Sanda fitowa.
San da zuwa.
Yawwa. Ina ne?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ina Fauziya?
Sa lafiya lau.
Dama ko baka zo ba nake cewa zan aika a kira ka.
To, lafiya dai ko?
A lafiya lau, ba wani abu ba ne akan magana wannan yaron Faruk.
Babu da Allah, ƙyale da magana. Allah ya je ta yi abin da zai yi.
Ya za a ƙyale ka da maganarsa? Haka ake yi? Kai ne fa babba. Ai sai dai haƙuri. Ai dole ne a yi maka maganarsa. Dama abin da nake so in aika kenan tunda Allah ya sa na ga.
Eh to na so in ji kamar an ce ko ya zo nan jiya ko?
Eh, na aika ya zo. Da izo nake masa magana Fauziya. Ne masa faɗa, ne masa faɗa, kuma na ga kamar dai Abin nan zuciyarsa ta yi sanyi, hankalinsa ya abin nan.
To, shikenan. Amma wallahi da ce ne har abada ba ni ba shi.
Ina, ai ba za ta yi ba.
To amma tunda ya gane kuskurensa, shi nan ba komai.
Ne masa faɗa sosai.
Ni ma
Kuma a gaskiya ka dinga jinsa a jikinka yadda kake jinsa da abin da ka saba yi masa, ci gaba da yi masa.
Wallahi duk ba komai wannan.
Ci gaba da yi masa har sai Allah ya kawo ƙarshen abin.
Ba komai. Daman na zo in sanar da ke ne in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 6 za mu yi tafiyar nan.
Tafiyar ta zo ne?
Tafiya ta zo, Allah ya kawo tafiyar. Shi yasa ce to bara in zo mu yi sallama dan karki ji wai wataƙila ba zan samu damar zuwa sassafen nan.
Allah ya sa a dace. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye hanya.
So da haka Hajiya Baba, do Allah wannan abin da zan ban sai a haƙuri da su, kuma zan wa Alhassan waya daga nan shago ya dinga kawo abin da babu da wannan a riƙe a hannu kafin dawo.
Madalla, an gode. Allah yi muku albarka. Allah ya shi albarka.
Na tafi.
Madalla, an gode. Allah ya shi albarka. A gaida Fauziya.
Za su ci.
A gaishe ta.
Insha Allah.
Allah kiyaye hanya.
Yadda abin yake ko ba gaskiya ba, idan na yi tafiyan da Allah da Annabi ba na son kita da hankalinki, kuma duk abin da za a nema na san idan kika buɗe durowa akwai su, ko ba za su kai ba ki buga Alhaji Muntari waya ko kuma ki aiki wani yaro Faruk. Am kai ya ka Faruk. Zo nan. Zo nan. Faruk. Dama ina son ganin ka. Da farko ina za ka mata kuna?
Za nan gobe.
Faruk. Abin da nake so kai ka gane, ni a yau matsayi uba nake a gare ka. Kai ƙanina ne. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk wannan dukiyar da na tara da kamfanin da ke da su duk banza ne, ka fi su a wajena. To, na je gun Hajiya Baba, ta gaya min cewa ka ji kuma ta yi ma faɗa. Don haka ni abin da nake son ɗorar guda ɗaya ne ɗaya tak, ba kai biyu ba. Ka tuna mahaifiyarmu ta rasu. Da ta rasu ta ce amana. In kai abokin gari ni ne, in kai lalatattu ni ne. Dole in lura in sa ido a kanka. Dukiyar nan banza ce in har baka zama mutum ba. Dukiya ba ta gabana, kai kai ne a gabana. Don haka ina son ka lura duk abokin da za ka yi ka tabbata kai aboki mutumin nagari. Halin abokinka nagari shi za ka koya. Wayanda kake bi a ce lalatattu ne, da halin su za ka tashi. Da haka na kira ka sanar da kai zan yi tafiya. Gidan nan na haɗa shi, na baka amana ka lura da gidan nan. Duk yanda muke da takwarana Alhaji Muktar da Alhaji Mansur ba kamar kai ba.
Haka ne.
Don haka don Allah ka lura kafin in tafi.
Ba wani abu.
Na ji kana cewa motarka ta samu matsala ko?
Ƙwarai.
Wani makanikin ka kaiwa?
Wannan na bakin gadan.
A bakin gada? Mahmudu makaniki?
Eh, shi.
To, abin da za a yi, ka biya ta shago. Ka ga Mansur ya je ya ɗauko motar injina.
To.
Ka ji ko? Banda shi babu wani matsala.
To.
To kaga, in ma da akwai, ka tambayi Fauziya sai ta abin nan. A da lafiya.
To Allah ya kiyaye hanya.
Abin da yake tafi da ni kan maganar Faruk ce. Na zo in gaya miki ki dai dinga yin haƙuri. Da duk irin abin da zai miki, ki yi haƙuri. Tunda dai yanzu ke kin riga kin zama yayansa ko mai ƙanƙantar ki. Tunda yayansa kike aure. Saboda wannan gida dai kin san gidan yayan shi ne. Don haka zai shigo da harkokinsa da zai yi, in dai ba ya shiga harkar ki ba, to ki yi haƙuri. Idan kuma kin ga ya miki wani abu, ko ya takura miki, ko ya gaya miki wata magana wacce kika ga baki amince da ita ba, to ki je ni ki gaya min. Kin ji ko?
Shikenan babu, ba komai.
Kuma ki zauna da yayansa lafiya. Ku zauna lafiya kamar yadda ƴan uwanki suka zauna lafiya.
Ba komai baba.
Kin ji ko?
Na gode.
Da kyau.
Ba komai.
Fauziya! Fauziya!
Na'am.
Ba ki da hankali ne?
Me ya faru?
Tun da kike gidan nan kin taɓa ganin Alhaji Muktar ya ci irin wannan abincin? Ba ruwa, ba nama. Banza 'yar ƙauye mahaukaciya, don kina haka a gidanku? Eh? Sake min irin wannan.
Faruku, yaya maganarka da kai da Fauziya? Akwai alamar nasara kuwa?
Ai wato malam, abin fa ni ya dame ni. Don wallahi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu ni dai abin da nake so da kai, kawai ka taimaka min a samu hanyar da za a raba ta da Alhaji Muktar saboda in samu in aure ta.
To, ai wannan mai sauƙi ne. Ai mai sauƙi ne wannan. Kamar an gama. Kai dai Allah ya ba mu nasara.
Amin amin, alhamdulillah.
Rike nan Malam Faruk. Yawwa. Wannan menene a hannunka?
Kwalli ne.
To ka tabbata ka sa shi a idonka. Idan ka sa, lalle lalle idan kuka yi ido biyu da ita, to an gama. Za kuma ka zo ka bani labari.
Na gode malam.
Eh. Allah kuma ya taimake mu.
Amin amin.
Eh. Wato za mu ci gaba da taimako kuma a wurin Allah muke nema. In Allah ya sa da za ka zo ka bani labari irin abin da ya gudana.
Malam, na gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
To ga ɗan wannan da ka
Madalla. To madalla. Wannan sadaka ce ko?
a ɗan yi ce fa ne.
To madalla.
Ƙwarai.
To madalla. Allah ya ƙara arziki.
Na gode, amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
To shi kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Faruk, me ya shigo da kai kuma nan ɗaki?
Fauziya,
Faruk.
kin san ina son ki. Ko ba haka ba? Dan Allah, ki taimaka min. Auren nan ko kashe shi ne. In ya so ni da ke mu tafi wani garin mu je mu zauna. Arziki ne Allah ya hore mu. Ko ba haka ba? Dan Allah.
Haba Faruk.
Na san bai kamata in shigo ɗakin nan ba, amma wallahi baya da na iyaye. Ina masifar sanyi.
Ka san abin da kake ko Faruk? Da aure na fa.
Na san da haka.
Kuma wanka nake aure.
Na san da haka.
Ya za a yi ka gaya min wannan magana?
Na gaya miki baya da na iyaye, wallahi ina masifar sanyi. Dan Allah Fauziya.
To, shi kenan zan yi shawara.
Na gode. Ina sauraron ki.
Amma lalle wannan Shi ina gama ba shi da hankali. Na biyo mishi ta ruwan sanyi. Ya
Shawara kawai zan baka saboda kana nema ka mai da kanka mahaukacin ƙarfi da yaji. Wanda ni ina ganin cewar hakan da kai ba mafita bace ba.
Kai Abubakar, wannan ai wulaƙanci.
Eh.
Ba ku ka fara bani shawarar nan ba? Kan je in nemi Fati in manta da Fauziya. Kuma yanzu kai haka buɗe baki ka gaya min wannan magana?
Faruk, a abin da ke so ka gane, ka gane ko? Wallahi ni kaina ban san matsayin yadda kuke da wannan yarinyar ba. Shine abin da yasa a lokacin ma na ƙarfafa cewar kawai ka rabu da ita ka je ka nemi wata. To amma daga baya da na gane yadda kuke da ita, ni da kaina kawai sai na zo ne da dama. Kuma ita wannan yarinyar da Nasir ya kai ka wajenta, shi ma ai rashin hankali irin nashi, domin kamar yadda na sani shi ma ya sani. A lokacin nan da kuka je duk bai fi saura sati ɗaya ba a yi mata biki. Kuma wannan yarinyar da ke gani muguwar ƴar wulaƙanci ce, kana ganin kanta ɗul kamar ƙwallon gwarba. Bala'in ƴar wulaƙanci ce wannan yarinyar. Faruk, Faruk, me abin yi kuwa? In banda kawai ka haƙura da ita. Ai ka haƙura da ita kawai, amma duk wannan abubuwan da kake ba mafita ba ne ba a gare ka.
Haba Abubakar, wannan ma ai ba magana ba ce. Yaya za a kai ka san yadda yarinyar take a zuciyata? Yanzu fa in ba samunta ne ba ni ba zan iya haƙura ba. Ya za ka ce mun yi haƙuri? Wato dama ka zo nan ne saboda ka gaya min magana kun zuga na yi abu yanzu kuma kana nema ka zage ni?
To dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Kai mahaukacin ina ne har da in an gaya magana zaka ɗauka. Idan ma in makale maka ta zame maka, ai yanzu ka kawo gejin da ya kamata a ce ka rabu da ita.
To na ji na gode. Ka zo ka ci min mutunci.
Ba nan can ci ma mutunci.
Ka san abin da ke so kai yanzu?
Magana ce gaskiya ce kawai.
Ka san abin da ke so da kai? Ka fita daga gidan nan ko kuma in sa ayi waje da kai.
A'a. Yayi manya masu gida.
Ka fita daga gidan nan ko in sa ayi waje da kai.
Akan dai na gaya ma wannan ko shi yasa kawai za ka kore da gidanku.
To shikenan kaka fita. Ka saurare ni.
Ye? Gadi an yi kilin. Ba komai, in dai ni ne za mu haɗu da kai wallahi. Dan banzan hanci sai ka ce mutumin da ya abun nan. Ma haɗu wallahi.
Inna lillahi.
Fauziya, san da zuwa. Yau ke ce a gidan namu?
Yau ni na kawo muku ziyara.
San da zuwa. San da zuwa lale marhaba.
Yawwa sannu.
Fauziya manyan ƙasa.
Halima.
Ina kwana?
Ina kwana?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau. Kwana biyu shiru.
Ban zo ba ke ma kuma ban je ba ke kuma baki zo ba. Da Allah Fauziya ki haƙuri. Ina ta cewa zan zo zan zo zan zo. Kin san halin maza yanzu ba so suke su baka ka dinga yawan fita ba. Wani Fauziya na kasa gane kanki tun da kika shigo ni dai bayan da kika saba shigowa lafiya kuwa? Ko dai wani abu da yake damun kin gaba.
Lafiya. Lafiya.
Kin fi fara rama me yake damun ki?
Hajiya Halima. In gaya miki abubuwa ne Halima da yawa a gidan nan sun bi sun cakuɗe min. Faruk ya uzzara min a cikin gidan nan. Na rasa inda zan sa raina.
Faruk.
Kin san Alhaji baya nan. Na dafa abinci na kawo mishi. In gaya miki in kika ga wulaƙancin da ya min har abincin nan a jikina ya watsa min.
Shi ko me ke damun shi haka?
Kuma ma baki sani ba. Saboda abun ma ya dame ni a raina. Wallahi in na kwanta har mafarkin shi.
Lalle kan abin yana damun ki. Dan a yanzu in kika ga ka kwanta kai mafarkin abu to tabbaci haƙiƙa yana damun ki.
Baki ga yau gani nan dai kawai ba da na zo gidan naku.
To wai shi ko Farukun nan me yake damun shi ne? To ni yanzu Fauziya shawarar da zan baki, ki ɗau haƙuri, ki ɗora a ranki. Da duk abin da ya tsanani maganinsa Allah. Shi kuma Faruku kullum da safe idan kika tashi kika idar da sallah ki dinga jan astagafi min kulli sharri bila ilaha illallah 130. Ke ba ma Faruku ba duk wani wanda yake niyyarsa a kanki ta sharri ce Ubangiji zai kare ki.
To Halima.
Eh, ina jin ka. Kana ji? Ka je gurin Alhassan mai fante ka kawai kusan yadda za ku yi. Ni an jima ma ya magana da kai. Ke, zo nan. Ke, na gaji da jan hankalin nan da kike min. Ki kasa kunne ki saurare ni. Na baki nan da kwana 2 ki yanke hukunci akan magana da na gaya miki. Amma fa ina so ki tunani. Duk mutumin da yake son abu ba abin da ba zai iya yi a kansa ba. Saboda haka wallahi wallahi na baki kwana 2 jan hankalin da kike min ki daina, in ba haka ba saki da na sani.
Eh? Me ya faru menene? Lafiya?
Ba Faruk ba ne.
Me yi miki?
Ni ya takura min a gida, ya hana ni sakewa.
Ki yi shiru, ki mun bayanin ko menene. Kina kuka ya zan yi in fahimci abin da isa idanunki. Fauziya.
Na'am Hajiya Baba.
Menene? Hmm?
Ba Faruk ba ne. Na je unguwa na dawo. Sai na tarar shi a falo yana zaune. Sai ya ce wai ya batun alkawarinmu da shi. Wai in ban ɗau wani in ban ba shi amsa akan wannan abun ba wallahi zai ɗau mataki a kai.
Anya Faruku yana da hankali kuwa? Matakin me?
Ya ce wai daga yau zuwa gobe in ban ba shi amsa ba akan maganar da na zo na gaya miki duk abin da ya min ni na jawo wa kaina. Shi ne ni kuma na ce bari in gudo in zo nan.
To, Wannan magana ita ta sa ki kika taho? To ki rabu da shi. Abin da nake so da ke, ki tashi ki koma gida. Zan zo in same ki da ke da shi Faruk ɗin. Zan masa magana. Tsorata ki ike ba abin da zai miki. In dai don wannan magana ce, ki kwantar da hankalinki. Tashi ki tafi gida. Ki yi haƙuri, ki tafi gida. Ki tafi fa gida na gaya miki. Yanzu zan biyo ki. In zo in same shi a gidan.